Mu dai muna leburanci ne, aka zo cewa eh yau sai da muka tafila da kayanmu da gidajenmu duka, kawai aka shiga rushewa wurin.
An kawo muku takarda na gargaɗi na shaida cewa ku tashi?
To gaskiya mu dai ba a kama takarda ba.
Ni Musa sunana.
Daga wace jiha?
Mu daga ma Nijar muke.
Eh, kake zo ka kai shekara nawa a wannan wuri?
Wannan Za mu kusan shekara 20 ko da wani abu mana garin.
A nan?
Eh.
A nan wurin kuke rayuwa?
Nan muke rayuwa, muka ci, muka komi da komi.
To wai an sanar da ku kafin a rushe wannan wuri, an ce muku ku tashi?
Ana cewa mu tashi, mu tashi, kuma abin da sai muna kaka abin ba zai ka haka ba.
Wai kana ganin kamar za ku kai ku mutum nawa 'yan Nijar da 'yan Arewa a nan wuri?
Yan Nijar ba su kidan yiwa, su da yawa a nan.
Na'am.
Hakika suna da yawa a nan.
Yanzu Akwai wata asara da aka yi a wannan wuri?
Nan muka nema. Hasara kan hannu wurin abincin gada an ka hana mana. Ka san duk wanda an ka hana ma wurin nema, wurin cin abinci, kaga ai hasara ta yi yawa gare.
Arewa wanda suke zaune a wannan wuri da aka rushe, da ke sunan wurin na kuma?
Amma ki sirri Babola.
Ƙaramar hukumar Maryland ko? A me sunan kamala?
Tanimu.
A Tanimu, daga wace jiha ka zo nan jihar Lagos?
Daga Sokoto.
Daga jihar Sokoto. To gashi na ga an rushe wuraren da kuke sana'a da kuke kwana. A me faru ne?
To mu dai muna leburanci ne, aka zo cewa eh yau sai da muka tafila da kayanmu da gidajenmu duka, kawai aka shiga rushewa wurin.
An kawo muku takarda na gargaɗi na shaida cewa ku tashi?
To gaskiya mu dai ba a kama takarda ba.
To don Allah ya kaji da wannan abu da ya faru?
To kan gaskiya ni dai a halin irin da ji ban ji daɗi ba ga rayuwata.
A ku matsayin ku na Hausawa kuna ko in ce 'yan Arewa kuna da yawa a wannan wuri?
Wallahi muna da yawa.
Akalla za ku kai guda nawa?
Akallan abin da muke zama nan in dan abin da kai mutum 1000 mun kai.
Na'am. To yanzu kuna da wani kira ga gwamnatin Lagos akan ta kawo muku ɗauki?
To wani kira gare mu tun da mu ba manya muke ba. Muna kalle wurin yaran matasa muke.
Eh, amma ai kuna da 'yanci kuma 'yan ƙasa ne, ma'ana kun zo nema ne, ko ba haka ba?
Kwarai mun je nema ne. Gwamnati
Yanzu akwai wata asara da kai a cikin wannan abu da ya faru?
Ai tun da an kai asarar ɗakuna an yi asara.
To bari mu je ga wani ma ɗaya daga cikin shi ma wanda zai tafi albarkacin bakin sa. Malam, da ya sunanka?
Ni Musa sunana.
Daga wace jiha?
Mu daga ma Nijar muke.
Eh, kake zo ka kai shekara nawa a wannan wuri?
Wannan Za mu kusan shekara 20 ko da wani abu mana garin.
A nan?
Eh.
A nan wurin kuke rayuwa?
Nan muke rayuwa, muka ci, muka komi da komi.
To wai an sanar da ku kafin a rushe wannan wuri, an ce muku ku tashi?
Ana cewa mu tashi, mu tashi, kuma abin da sai muna kaka abin ba zai ka haka ba.
Wai kana ganin kamar za ku kai ku mutum nawa 'yan Nijar da 'yan Arewa a nan wuri?
Yan Nijar ba su kidan yiwa, su da yawa a nan.
Na'am.
Hakika suna da yawa a nan.
Yanzu Akwai wata asara da aka yi a wannan wuri?
Nan muka nema. Hasara kan hannu wurin abincin gada an ka hana mana. Ka san duk wanda an ka hana ma wurin nema, wurin cin abinci, kaga ai hasara ta yi yawa gare.
Na'am. A banda haka wurin nan kamar waɗanne mutane ne a zaune a wurin nan? Hausawa ko Yarbawa
ko akwai Yarba, akwai Inyamurai, ko wace kabila akwai.
Ma aka kiyasta aka ce mutanen da ke wurin nan sun kai mutum nawa? Za ka ce sun kai mutum nawa a kiyasti?
Mutane suna da yawa sosai, dan gaskiya suna da yawa sosai. Suna da kashi kashi muke, ko wani ina akwai haɗe.
Wato kowane yare akwai shi a nan?
Eh.
A masu sauraro, masu kallon mu, kuna da ci gaba da ji ta bakin wasu al'umma daban-daban waɗanda suke cikin wannan wuri da ke 'yan katako ake cewa a ƙaramar hukumar Mainland cikin Lagos, inda gwamnatin jihar Lagos ta wayi gari suka ga katafiloli sun fara rushe musu wurare. Gashi nan kamar yadda kuke iya gani, duka wurin yana da faɗin gaske, ga mutane daban-daban. Mun ci karo da kayayyaki wanda ake fita da su, wanda mazauna wurin sun koka akan sun yi asarar kayayyaki lokaci ɗaya suka ga motoci sun fara rushe musu wurare. Wannan dai kira ne ga gwamnatin jihar Lagos da kuma gwamnatin tarayyar Najeriya akan a kawo musu ɗauki akan wannan iftila'i da abin da aka yi musu. Bara in ji ko wani ma zai ce wani abu ɗaya daga ciki. Malam, da nake tare?
Abdullahi.
Abdullahi, daga ina?
Daga Nijar.
Daga ƙasar Nijar. Ga ka a nan Lagos. Ka kai shekara nawa kana zuwa nan?
Kai, na kai shekara 25.
25. To don Allah ya kaji da wannan abu da ya faru da kai yanzu haka?
Tun da kaka ci abinci an rushe ma, to wace ma ba sai Allah shi ka ta ba.
Kai me kake sana'a, me kake a nan wurin?
Aikin ba gona ne, ba da gona ne.
Na'am, kai wata asara a nan wurin?
Ina magana asara, to duk da kake ci abinci an rushe, kuma ko yaushe nan na kai na ci kana sha. A bukatoci kala kala kana yi.
Yanzu ma gobe Allah kai gida za mu je.
Gobe za ku tafi gida? To a tafiya ce ta zama ba shiri ko dama akwai ta?
Wallahi ba shiri ne, ta ne za mu yi dole abin ya zama haka.
To masu kallo, kun ji dai yadda za su tafi gida. To shin ka shirya tafiya gidan, ma'ana abin da za ka tafi da shi, kuɗin mota da tsaraba na gida ka gama, ko kuma a wannan abin da ya jawo?
Ba wani shiri, wannan abin shine ka haka za mu tafi gida.
Shi Allah ya kawo.
Allah Ubangiji ya kawo ɗauki. Kun je mutum.
Yanzu kaga Ba mamaki da cewa motar da ma za mu shiga abin sai a hankali, ba wai don yin abu ya isa mutum ba ko kai wani mugun sai yi duk da wanki yanzu nan ba wanda ya wurin.
Daga nan Lagos zuwa Nijar kana kashe kamar nawa kuɗin mota?
To daga nan zuwa inda za mu zo mu sauka Sokoto, mu zo ma ƙaramar hukumar Magada, 30,000 za mu kashe da 500. 35,500 kuɗin mota.
Ya suna nan wurin kuka ce?
Market Street Babola.
Subhanallah. To masu sauraro, abin da ya gaskiya masu kallon mu, abin da ya ba daɗi, gashi nan kuna kallo yanda suka tafka asara sosai. Wurin yana da faɗi sosai, kuma sun bayyana mana mutanen da ke wurin nan sun kai dubunnai ne a wurin nan, amma aka samu wannan matsala, gwamnatin jihar Lagos ta rushe wannan wuri. To da fatan Allah Ubangiji zai kawo ɗauki, ya sa kuma waɗannan a yi musu da alkhairi irin asarar da suka yi.